أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala wannan zai zamanto mana zama na uku a cikin karatun mafificiyar bauta, wanda shine ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya mun tsaya daidai inda Malam Sa'id Wahaf Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Hisnul Muslim yake ambata mana yanda manzalla sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam idan ya tashi daga barci abin da ke karantawa ƙarshe waɗannan ayoyi guda 10 na ƙarshen Suratu Ali Imran, tun daga aya ta 119 daidai har zuwa aya ta 200. Waɗannan abubuwa idan mutum ya karanta su da sahi, ya yi koyi da karantarwar annabin da Allah ya aiko, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matashiyar karatu a yau ita ce addu'a ta biyu da malam ya ba da, ita ce du'a'u lubsi thawbi, addu'ar sanya tuhahi ko addu'ar sanya kaya. A lokacin da zaka sa kayanka, ko kuma a lokacin da ya zamanto ka samu sabon kaya, ko kuma a lokacin da kaga wani ɗan uwa musulmi ya sanya sabbin kaya, to duka akwai karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma irin lokacin da mutum zai cire kaya daga jikin shi, zaka hudda kayanka, nan ma duka akwai karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abu na farko da za mu ɗauka, yan uwa, shine hadisin Sahal ibn Mu'az ibn Anasin rahimahullahu ta'ala, yake cewa daga mahaifin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yake ambata cewa wannan mahaifin nashi shine Mu'adh ibn Anas al-Juhani. Wannan bawa Allah yake ambata cewa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana cewa: man akala ta'aman thumma qala, duk wanda ya ci wani abinci sai ya ce: alhamdulillahi alladhi at'amani hadha ta'ama, godiya ta tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa, Allah arzuta ni da wannan abincin min ghairi haulin minni, ba dan wata dubara da nake da ba, wala quwwa, ko kuma wani ƙarfi da nake da. Manzala ke cewa duk mutumin da ya haka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Duk mutumin da ya karanta haka bayan cin abinci, an gafarta mashi zunuban da suka gabata, abin da ya gabatar da abin da ya jinkiri na zunuban shi ma an gafarta mashi. Amma waɗannan zunubai su ne ƙanƙanan zunubai, allamam, ƙanƙana, waɗanda ba kaba'ir ba, kenan as-sagha'ir. Mahallu shahid a nan, manzala sallallahu alaihi yake cewa wa man labisa thawban, duk wanda ya sanya wani a kayan sawa, yani ka sanya tuhahi, faƙala, sai ka ce: alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba, godiya ta tabbata ga Allah da ya tufatar da ni wannan kaya, wa razaqanihi, Allah arzutani da wannan kaya, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dibara daga gare ni ba, wala quwwatin, ko kuma wani abin da yake na ƙarhi. Manzala ce shi ma duk mutumin da ya karanta haka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, duk abin da ya gabatu a cikin ayyukan da ka aikata na zunubai an gafarta maka, sannan abin da ya jinkiri ma an gafarta maka. Yan uwa musulmi, wannan me yake mana nuni? Karantarwar addinin musulunci alheri ne a cikin ta tun daga farkon ta har ƙarshe. Kuma duk mutum musulmi, duk wani taharruk da zai yi, idan dai zai yi ƙayyadu da abin da addinin ya zo da shi, to ya tabbatar da cewa a cikin riba yake.
Kaga irin waɗannan alherai, alherai na suke tabbatattu, sun tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani abu ba ne wanda yake na jita-jita ko kame-kame ko da makamancin wannan. A lokacin da ka zo sa kaya, ce alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tufatar da ni waɗannan kaya ba da dabara ta ba, ba da ƙarhi ba daga gare ni. To in kai haka ga garaɓasan da zaka samu, sannan kuma duk wani abin da yake tattare da wannan kaya na cutarwa, ko ya zamanto a asalin sinadarin da aka yi wannan kayan ne, ko kuma wani abin da ya zamanto ya same su daga baya, to da izinin Allah zaka samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan wajen cewa hadha thawba, zaka ambata riga ce, a wando ne, a wani abu ne makamancin wannan. Kenan a daidai wannan gaba ta hadha thawba, sai ka ce alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba, yani ya zamanto ka ayyana, in ya zamanto kamis ne ka ambata shi a matsayin kamis, in ya zamanto sirwal ne ka ambata shi a matsayin sirwal, ko kuma ka yi addu'ar a haka nan kawai cewa alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wannan ita ce addu'a da ya kamata mutum duk lokacin da zai sanya tufafi a jikin shi ya zamanto ya yi ƙoƙarin ƙayyaduwa da ita wannan addu'a. Wannan hadisi da wannan addu'a akwai fa'idodi masu yawa ƙarƙashin haka. Abu na farko da za mu iya tsinka a ciki, istihqaqullahi azza wa jalla li jami'i anwa'il mahamidi wa thana'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci dukkan dangin kalmomi na godiya da yabo. Kaga nan godiya kai ga Allah akan ce Allah ya arzuta ka da wannan. Li'annahu ahlan laha fa huwa sahibun ni'ami almutawaliya. Allah shine ya cancanci amma godiya saboda shine ma'abucin ni'imomi waɗanda suke masu ɗoruwa akan juna. Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku kiyaye ni'imomin Allah, ka ce ka ilga su da kaza da kaza da kaza, kana ɓata ma kanka lokaci, ba za ka iya ba. Abu na biyu, su kaya a karan kansu, allibasu min jumlatin ni'ami allati an'ama Allahu azza wa jalla biha ala khalqihi. Ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala yayi akan bayin shi. Allah ya tuhatar da mu tuwahin da muke sawa, mu godiya ga Allah. Kamar da Allah ambata mana haka a cikin Suratul A'raf. Allah ce ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ce mun sabkar muku da tufahi wanda zai kare muku al'aurarku. Ya zamanto kaga a ce mutum zai rayu babu kaya, abin zai zama wani bambara kwai. To wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wata'ala a gare mu, wanda kuma ya cikin jumlar ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala, da aka mu godiya ga Allah ta hanyar sanya wannan ni'imar ta Allah a cikin abin da Allah yake so. Kar Allah ya tuhatar, Allah ya baka daman da za ka yi tufahi sai ka riƙa yin suna jan ƙasa. Isbali kenan. Wandonka yana jan ƙasa, rigarka tana jan ƙasa, alama na takabburanci da girman kai da jijji da kai. Idan kaka baka yi godiya ga ni'imar Allah ba. Ka ɗaga tufahin ka zama nisfu saq, tsakiyar ƙwabri, ko kuma alal aƙal duk yadda ta kai ta kawo, kar da wandonka ko abin da za ka sanya na izari kar da ya wuce idan sawu. Sannan kuma kakka sanya alhariri idan namiji ne kai, kuma haka da libasu shuhura, kaya irin na shahara da nuna cewa kai kaza ne. Ka sanya abubuwa mutawassidai tsaka-tsaki. Abu na uku da za mu tsinka a jikin wannan addu'a ta alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, shine al-i'tirafu bil ajzi wat taqsir. Kaga kace min ghairi hawlin minni, Allah ba tare da wata dubara ba daga gare ni, wala quwwa ko ƙarhi. Wannan me yake nuni? Al-i'tirafu bil ajzi wat taqsir. Ka yarda, ka yi i'tirafi da cewa kai kashashe ne, sannan kuma Allah kana da takaitawa akan abubuwan da ya kamata a ce kayi. Ka nuna cewa ba dabaran ka ba ne, ba ƙarhin ka ba ne ba, innama cewa kyauta ce Allah ya kyautar da ita zuwa gare ka, sai ka gode wa Allah. Wannan sai sa Allah ƙara maka wasu. La in shakartum la azidannakum.
Kaga kina akwai al-i'tirafu bil ajzi wat taqsir, sannan wa adami al-qudrati ala tahsili ni'mati libasi wa nahwiha laula tawfiqullahi li 'abdihi wa tafaddulihi alayhi. In ba dan ni'ima ta Allah ba da ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala, da ɗadan bai kai zuwa ga samun wannan ba. Kaga wannan shi ke ƙarƙashin gaban min ghairi haulin minni wala quwwa. Wannan hadisi yana karantar da mu min tamami fadlillahi azza wa jalla wa jamili ihsanihi ila khalqihi. Ya daga cikin cikar falala Allah da kyakkyawan kyautatawa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayin shi, Allah ya mana dangin ni'imomi masu tarin yawa. Ni'ima ce Allah ya maka, ka yi amfani da wannan ni'imar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka zunubanka. Saboda in ka karanta wannan adda a lokacin da ka zo sanya wannan tuhahi, kaga za a gafarta maka zunubanka ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara. To wannan shine addu'ar sa kaya a kowane lokaci. Gaba ta biyu ita ce du'a'u lubsi thawbil jadid, addu'ar sanya tuhahi sabo. Kai ne Allah arzuta ka da samun wata sabuwar riga ko sabon wando ko sabuwar hula ko sabon abu kaza, Allah arzuta ka da samun wannan abu. To wannan addu'a kuma za mu same ta a cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudari radiyallahu anhu, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza stajadda thawban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya sabanta riga, sammahu bismihi imma qamisan aw imamatan. Manzo Allah ya ambaci wannan rigar da sunanta, sai ya ce Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Manzala sai ce Allahumma ya Allah lakal hamdu, godiya ta tabbata a gare ka. Ya salam, innahu kana abdan shakura. Duk abinda ka samu na ni'ima, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya kasantu a gare ku na ni'ima daga Allah take. Allah maka baka damar da zaka sa sabon kaya, kana daga baki sai ka ce Allahumma ya Allah Ubangiji na lakal hamdu, godiya ta tabbata a gare ka. Kenan ka maida wannan falala zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba dabaranka ba ko ƙarfinka ko iyawanka ko kaza kuzari na nema. Alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi. Allah kai ka tufatar da ni wannan kayan da na samu, Allah kai ka tufatar da ni. As'aluka min khairihi, Allah ina roƙonka alherin da yake tattare da wannan kaya, wa khairi ma suni'a lahu, Allah ina roƙonka alherin abin da aka yi amfani da shi wajen ƙirƙiran wannan kayan da yin wannan kayan. Wa a'udhu bika min sharrihi, Allah ina roƙonka sharrin da yake tattare da waɗannan kaya, sannan kuma wa sharri ma suni'a lahu, sannan wajen asalin yin kayan ko da akwai wani abin da zai iya cutar da gangan jikinka, saboda abu ne wanda zai manne da jikinka, la'alla iya tasiri, la'alla la'alla la'alla, sai kai ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin abin da aka halicci kayan da shi. Kaga dai gaba ɗayanka kawai kai nawa ne na Allah ne kai. Haqiqatul ubudiyya, kominka kawai ka nufaci bautan Allah subhanahu wata'ala da shi. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a duk lokacin da ya sabanta kaya. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Wannan shine abin da za mu karanta a duk lokacin da Ubangiji subhanahu wataala arzuta mu da wani tuhahi wanda yake sabo ne, sai mu moru ya zama to duk alherin da yake tattare da wannan kaya Allah zai tabbatar mana da shi, sannan kuma sharrin da yake tattare da shi Allah ya kare mu. Wanda wannan da shi ne dama iya makuran duk kai kawon da ake. Ubangiji ya kare ka, ya tabbatar maka da amfani, duk abin da yake amfani da Allah tabbatar maka, duk abin da yake sharri ne kuma Allah kare ka. Kuma akan wannan gabar da yawa ana aka bar layi, duk wasu rataye-rataye da kaga ana yi, wasu layu da wasu ƙaho, Da wani ƙiri da wani ƙibugu da wata kaudabara da wani zaren tsirkiya da waye duk da ake amfani da su, imma lidaf'i bala'in, ko ya zamanto don a kore wani abin da yake na bala'i ne, aw li jalbi manfa'atin, ko kuma a jayo wani abin da yake amfani. Sai mutum ya bar abin da ake karantawa sai ya je kame-kamen bokaye da 'yan tsubbu, ƙarshe kuma har ya je baro imanin shi ma gaba ɗaya rasa shi. Allah kare mu. Wannan hadisi yana karantar da mu istihbabu hamdillahi inda lubsi thawbil jadidi. Lalle an so mutum ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala a lokacin da zai sanya tufafi sabo, wanda wannan kuma Allah subhanahu wataala ya ƙwara wa ɗan adam, ya goranta mishi akan cewa ai wannan ni'ima ce wadda Allah ne ya muku ita. Idan mutum ya hoto babu tufafi yaya, duk yanda kake ga cewa kana zare ido, kana kaza kana kaza, ana wane da sauransu, kaga kana hutawa sai a ce a wannan hawa ya saki layi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha, sai ce wa libasu taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Abu na biyu, min azimi sharri libasi an yalbasahu sahibahu ala wajhi al-kibri wat ta'ali ala khalqillahi. Iya cikin bala'i da hau na kaya, mutum ya sanya kaya don ya yi alfahari, ya yi jijji da kai akan mutane. Wani in ya sa shi da kanshi zai kallon kanshi ya ga abin ya yi ko kuma bai yi ba. Bal hasali wani ko cikin jama'a ya fito, wala zai riƙa, za ka gane shi a matsayin cewa shi da kanshi na kallon kanshi da kanshi. To wannan akwai matsala, akwai matsala. Kaga shi yasa in kama Allah godiya, Allah kare ka daga duk wata fitinuwa da ake da wannan kayan, kar wannan kayan ya sa maka girman kai. Wani zai haɗi ma ya ce kai baka ga kayan da suke jikina ba, kai baka ga wane ne ba, kai baka, yana ga gilashin shi da hular shi da ruletin shi da shi sun da mantarkin da zai sa, agogon da zai saka, da takalman da yake sakawa, da tufahin da yake jikin shi. Ko wani nuna wannan ke shi agogon shi ya ce wannan ya ta sai duk abin da ke jikinka. Ya takabbar wa ya tajabbar wa ya ta'ala ala nas, yana jijji da kai, na daga kai saboda ya sanya tsimma. Bai wuce tsimma ba. Kuma yau da gobe kai da kanka za ka ɗauka ka yadda shi, kai da kanka ba shawarar kowa. Tun kana jin cewa a cikin kayanka su ne makura, yadda kanka za ka dangana. Da ka kakka yi abin da za ka yi hoto na hoto da Allah akan ni'imar da Allah maka, ka yi godiya ga Allah. Sannan kuma hasilan kar da ɗa da mai ɗauki tsimma da za ka sa a matsayin ca shine mi'yar, kamar shine wani ma'auni wanda za a iya jinjina ka. Ƙarshe sai ga kowane lokaci banda wannan bakka da wani himma a cikin rayuwa, kai dai kawai kalan shadda kaza ta huto sabuwa, a gizina ta huto, a wacece ta huto, a atanhwa el wacece ta huto, kin saya an yi waye, kawai kai targingimu a rayuwa. Wani kaga har bashi zai je ya ci saboda sai tsimman da zai sa, da hali kuma yana da kaya kwamfullika sun wuce a lissafa. Allah tsare mu. Akwai dan uwa Usman Hassan Ibrahim yake ce Allah tsare mu, Allahumma amin. Amma fitintinu ne wanda ana cikin su, kaga mutum yana alfahari a dalilin tsimman da ya sa. Wannan a lokacin da aka rasa abin yi kenan, kamar da malamai suke cewa daga kaga mutum yana daddaga, yana fama ya nuna maka cewa tsimman da ya sa shi ne abin da yake gaba, to alama ce akan cewa shi kin honko ne. La yazinu shay, idan aka dora shi a ma'auni shi kin ba kowa ba ne ba. Haka abin da ɗaya da yake ga zai iya tutiya da shi don ya huddo shi ko na makamancin wannan shine tsimman da zai sa, sai riƙa alfahari akan haka nan. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim.
Kalan mutane guda uku masu hali uku, Allah baya musu magana gobe kiyama, Allah baya kallon su, Allah baya tsarkake su daga zunubansu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Alƙawali huɗu. Qala ha thalasan, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗu wannan kalmar su uku. Qala Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari yake cewa kab khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Sun tabe, sun yi asara, su waye ma'aikin Allah? Yaji Abu Dharr al-Ghifari. Manzo Allah sai da ya mai tasu uku. Allah baya musu magana, baya kallon su, baya tsarkake su, suna da azaba mai radadi. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa su waye ma'aikin Allah? Manzo Allah yake cewa al-musbil, mutumin da yake sakin tuhashi, mutumin da yake sakin tuhashi. Allah maka ni'ima ta kaya, maimakin ka ɗaga su su zamanto sun ɗagu yadda aka san kayan mai imani, kayan musulmi, amma ka ga mutum yana jan wando ko yana jan riga, wannan baya halatta. Kaga dai iya daga cikin wanda aka ma alƙawarin azaba. Kuma za ka sa in ka haɗa kawunan hadisan da suka yi magana akan, za ka samu wani tawilin ai manzalla cayi zira'i bai ce wando ba. To akwai manzalla inda manzalla ke cewa duk mutumin da man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tuhahin shi, to tuhahi kuma ya danganta, kai za ka sa wando, wani izari zai sa, wani kaza zai sa, shi dai ala ai dai kayan nimar da Allah maka sai ka riƙa jan su a ƙasa, har za ka yi izgili ga mutumin da ya ɗaga tuhahin shi, a ce ya sa wandon ƙanin shi, ko kuma a daga sabke wandon ka ka tsallaka ko ka ƙetara ko na makamancin wannan. Almusbil wal mannan, mutumin da yake gori, ni ba ni na ma kaza, ni ba ni mana kaza ma kaza ba. Duk wanda ya gori, duk aikin da wata aka mutum ya gori, wanda aiki Allah ya rushe shi. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Sannan manzo Allah ke cewa wal munfiq sil'atahu bil halifil kadhib, mutumin da zai sayar da kayan shi da rantsuwa ta ƙarya, ya ce wallahi ni ma a jika guda ya zo min, alhali a dala 100 ko dala 50 ya zo mishi, ƙarya yake. Allah kare mu. To nan ne mahallin shahidi shine mutum kare ja tuhaye shi. Abu na biyu da za mu amfana da shi a cikin wannan hadisi na sanya sabon kaya, manzala sallallahu alaihi wasallam maliki cewa za mu huddu hukuncin cewa khairu thawbi baqa'uhu wa naqa'uhu wa kaunuhu malbusan lid-darurati wal haja. Mafi alherin tufahi shine kayan da zaka sanya shi saboda darura, saboda buƙata. Ba haka ba kawai kai ta canza kaya, ga mutum da kwamfule 50, oh, mutum guda da kwamfule 50, yana alfahari, yana jijji da kai. Yan uwa mata da wasu daga cikin mazan, wasu daga cikin mata su ma haka. Mutum ya tara abubuwa malam, ya kai kwamfule 50 wanki, kuma wasu 50 a cikin plakar a aji a cikin dulab. Shi wannan abu ne na buƙata ne, ba wani kayan kaza ba ne ko kaza. Wannan abin da hadisi ne ke ƙara karantar da mu kenan. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya shahi addu'ar sanya sabon kaya. Sai dai kuma a nan akwai addu'a ta gaba da malam ya kawo, ita ce addu'a liman labisa thawban jadidan. Addu'ar da ya kamata in maka a lokacin da na ganka da sabon kaya. Wannan shine bayanin da ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara yarda a gare shi, ke cewa ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su cewa tubli wa yukhlifu Allah ta'ala, tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan mutum ya sanya tufahi sabo, sai a ce mishi tubli, kamar da Bahaushe ke cewa Allah ya tsufa lahiya, wa yukhlifu Allah ta'ala, kuma Allah mai madaukakin sarki ya maye gurbinta da wata. Su wancan lokutan wanda suke da kwamfule ɗaya biyu wanda za a iya zuwa a yi sallah da su, wannan su ne ƙarshe, biyu uku haka za ka same su. Kuma yanzu kaya kwamfule barkatai, hula barkatai, takin takalma barkatai. Allah shirya da mu. Ko a daidai lokacin da kuɗin ba Akwai abubuwan da ya kamata a yi da su. Akwai abin da ya kamata a yi da su. Idan kana ga cewa kuɗi gare ka, ka rasa abin da za ka yi, kake ta ɗinke ɗinkin abin da babu gaira babu dalili mana haka kawai. Dan da ya riƙa cewa ka ai wani yana ɗaukan wanka, ai wacce ƙarshe ce. La ilaha illallah. Akwai yan uwanka, akwai yan uwanki. Wani za ka gan shi ya hoto a zahiri tsab da shi, amma idan da za ka je ka ga la'alla abin da mahaifiyar shi take sawa abin takaici, abin da mahaifiyar shi ke sa abin takaici. Kuma yana ana so yake ya ta ƙwambo, yana nuna mutane cewa shi ho wani kayan gabas ne. To dukiya idan Allah sa kana da ita, akwai abubuwa masu muhimmanci da ake gabatarwa a cikin rayuwa. Kula da addinin ka yana ciki. Wace irin gudunmuwa ka ba addini? Wani irin taimako ka ba da? Wani irin ɗauki ka kawo? Banda taimakawa 'yan uwanka na jini, taimakawa 'yan uwanka na addini, addininka wani irin bayani ka taɓa yi? Sai dai ƙoƙarin an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba, ka yi ta kawo shawarwari da sauransu. Kamar yadda mariganyi Malam Muhammad Awwal Albani na Zariya yake ambata cewa, ya ce shawara kai ce ka riƙe, ka je ka kafa naka mashru'i, in ya so sai ka yi amfani da shawarai. Iya da kyau lalle, amma akwai abubuwa da dama waɗanda maimakon abubuwan da za ka yi ta yi na cewa dole sai ka sanya tuhahi sabo, sai an riƙa yaba wankanka da sauransu, akwai abubuwa da suke jiran ka na addini masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Wannan hadisi yana karantar da mashru'iyyatu, shar'ancin fadar addu'a ga mutumin da ya sanya kaya sabbi, a mashi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsufa su lahiya. Wannan shine zaka samu a cikin halshe Malam Bahaushe. Wannan addu'ar ita ce tarjama mai da ta haka nan, a tsufa su lahiya, kuma Allah maɗaukacin sarki ya maye gurbin da wata. Sannan ma al-muslimu allabibu huwa alladhi yaqsudu bi amalihi wajha Allah wa yuhawwilu al'ada ila ibadatin. Shi mutum musulmi mai kaifin hankali shine mutumin da yake nuhatan Allah da ayyukan da yake aikata gaba ɗaya. Wani abu al'ada ce ma, kaga kamar sanya kaya, amma mutum ya iya ɗaukar shi a matsayin ibada ga Allah subhanahu wataala. Sai zama to addu'ar da za ka yi, kaga ka sanya shi ɓangaren da ya shafi bautan Allah ne. Fa yaqsud, sai zaman to ka nuhaci da sanya kayan da za ka yi sabbi. A na farko bayyana ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi a gare ka. Allah maka ni'ima, ka sanya, kuma hallo ka yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Sannan abu na gaba da ya kamata mu riƙe ta ɓangaren da ya shahi waɗannan addu'o'i kenan, insha Allah ta'ala, addu'a ta gaba wanda ita ma tana kamanceceniya da wanda ta gabace ta na abin da ya shahi sanya mutumin da ya sanya kaya sabbi. Bayan wacce addu'a manzo Allah wani lokaci yana cewa ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ilbas jadidan, sanya sabo ko ka sanya kaya sabo, sannan ka rayu a cikin godiya, sannan kuma ka mutu a matsayin shahidi. Insha Allah ta'ala za mu ji a karo na gaba irin addu'a da ya kamata mutum ya karanta a lokacin da ya zo fidda kayan shi, saboda Allah ya kare ka daga dukkan wasu fitinannu, la siyama a cikin waɗanda suke shaidanu, waɗanda innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.